Shugaban Amurka Donald Trump ya yi wa ƙasar Iran mummunan gargaɗin cewa ko dai su amince da yarjejeniya ko kuma su fuskanci ƙazamin harin soja. Sai dai kafin ku ji cikakken rahoton, ga waɗansu kanun labaran. Amurka za ta jagoranci sabuwar tattaunawa tsakanin Isra'ila da Lebanon a ranar Alhamis mai zuwa, duk da cewa ƙungiyar Hezbollah da magoya bayanta sun yi watsi da wannan tattaunawar dalilin karya alkawarin da Isra'ila ta yi. Ƙasar Japan za ta sassauta dokokinta na tsawon shekaru da dama kan sayar da makamai, lamarin da zai buɗe ƙofa ga ƙasar wajen sayar da muggan makamai ga ƙasashen waje, wanda wannan mataki ya zama shine ƙarshen daɗaɗɗen hanin da ƙasar ta yi wa kanta a daidai lokacin da Tokyo ke neman haɓaka tsaronta da kuma tattalin arzikinta. An harbe wata 'yar ƙasar Canada har lahira yayin da wasu mutum 13 suka jikkata a wani harin bindiga da aka kai a wani sanannen wurin tarihi na Teotihuacan a ƙasar Mexico. Hukumomi sun ce ɗan bindigar ya buɗe wuta kan masu yawon buɗe ido kafin ya kashe kansa. Sannan kamfanin Apple ya naɗa sabon shugaba mai suna John Ternus, wanda zai maye gurbin Tim Cook da ya shafe shekaru 15 yana jagorantar wannan gagarumin kamfanin fasahar. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi wa ƙasar Iran mummunan gargaɗi na cewa ko su amince da yarjejeniya ko kuma su fuskanci ƙazamin harin soji. Yayin da wa'adin tsagaita buɗe wuta ke gabatowa, akwai gagarumin rashin tabbas kan tattaunawar zaman lafiyar da aka tsara, tare da fargabar sake ɓarkewar yaƙi. Trump ya ba wa Iran wa'adin ƙarshe gabanin ƙarewar lokacin tsagaita wutar, sannan ya yi kashedin cewa za su yi ruwan bama-bamai masu ɗumbin yawan gaske muddin Iran bata amince da yarjejeniyar ba nan da yammacin gobe Laraba agogon Washington. Wanda wannan tsagaita wuta da aka fara a farkon wannan wata zai ƙare ne a gobe 22 ga watan Afrilun 2026. Kuma Trump ya nuna cewa da wuya ya ƙara wani wa'adin, ya kuma ce fada zai ci gaba ba tare da wani ɓata lokaci ba idan har tattaunawar ta cira. Bayan da aka masa tambaya, idan ba a cimma yarjejeniya ba nan da ranar Laraba lokacin da tsagaita wutar za ta ƙare, shin za ka ƙara wani wa'adin kuwa? Sai ya ce, ban sani ba, wataƙila a'a, wataƙila ba zan ƙara wani wa'adin ba. Amma takunkumin zai ci gaba da kasancewa. Za mu ci gaba da sanya takunkumi, kuma abin takaici dole ne mu ci gaba da harba bama-bamai. A ɓangare guda kuma Trump ɗin ya nuna wani yanayi na gaggawa da kuma haƙuri a cikin tattaunawarsa da manema labarai. Ya ce ba zai gaggauta amincewa da mummunan yarjejeniya ba, yayin da kuma ya yi ikirarin cewa za a iya samun ci gaba cikin gaggawa. Kamar yadda rahotanni suka nuna, Amurka na shirin aikewa da tawagar tattaunawa, duk da cewa har yanzu babu tabbas ko Iran za ta halatta. Sai dai ita ma Iran ɗin ta mayar da martani mai zafi. Jami'an ƙasar sun ce ba su yarda da wani wa'adi ko matsin lamba ba idan har lamarin ya shafi muradun ƙasarsu. Tehran ta kuma nuna cewa za ta iya ƙauracewa tattaunawa ta gaba. Ko da yake rahotanni sun nuna cewa ba su riga sun ɗauki matakin ƙarshe ba tukunna. Donald Trump a cikin salon kalamansa da kuma yadda yake nunawa dab da lokacin tsagaita wutar, alamu suna nuna yana so ya mayar da teburin tattaunawar ya koma wajen miƙa wuya ko ya nemi hujjar sake kaddamar da yaƙi. A cewar Iran, ba za mu taɓa amincewa da tattaunawa a ƙarƙashin inuwar barazana ba. Kuma a cikin makonni 2 da suka gabata, mun shirya tsaf domin baje wasu sababbin dabarunmu a fagen daga. Wanda a yanzu za mu iya cewa, masu sauraro, rikicin ya ƙara ƙamari biyo bayan matakin da Amurka ta ɗauka na ƙwace wani jirgin ruwan dakon mai ɗauke da tutar Iran. Wanda Iran ta ce wannan shine matakin farko na karya yarjejeniyar tun bayan tsagaita wuta. Bayan haka kuma Trump ɗin ya ci gaba da bibiyar lamarin da kashedi da kuma mummunan sakamako. Lamarin da ya sake taɓarɓarar da al'amura musamman a mashigin ruwa na Hormuz, wata muhimmiyar hanya ta duniya wacce Iran ta buɗe na ɗan wani lokaci kafin ta sake rufewa, wanda bayan haka ta ɗora alhakin sake rufewar akan matakan da Amurka take ɗauka a wurin. Sannan babban abin da ya haifar da rikicin shine wata muhimmiyar buƙata daga Washington. Trump ya sha nanata cewa kowace irin yarjejeniya dole ne ta tabbatar da cewa Iran ba za ta ƙera makaman nukiliya ba, wanda ya bayyana shi a matsayin wani sharaɗi da babu sassauci a kansa. Kamar yadda yake cewa, dole ne mu ɗauki mataki, dole ne mu tabbatar da cewa Iran ba ta taɓa mallakar makamin nukiliya ba, kuma muna kan yin hakan. Su ma sun amince da hakan, sun amince da wannan baki ɗaya. Daga ƙasar Pakistan kuma, a yanzu haka suna shirye-shiryen karɓan bakuncin tattaunawa ta gaba, wanda za a yi ta a birnin Islamabad. Amma har yanzu babu tabbas ko wannan tattaunawa za ta gudana ko kuma za ta samu cikas daga ɗaya daga cikin ɓangarori biyun. Yayin da Amurka ke cewa tawagarta tana shirye, har yanzu akwai shakku kan halartar Iran.
Lamarin da ke sanya fargabar rashin samun maslaha cikin gaggawa. A ɓangare guda kuma, waɗannan tashe-tashen hankula na ci gaba da girgiza kasuwannin makamashi na duniya. Sai dai Trump ya bayyana ƙwarin gwiwarsa na cewa farashin ɗanyen mai zai faɗi matuƙar aka cimma wannan yarjejeniyar. Wanda a yanzu haka akwai wata sabuwar fargaba da ke ƙara shiga zukatan ƙasashen yankin Gulf, kuma fargabar ba wai kawai don yaƙin ba ne, ya shafi yadda yanayin zaman lafiyan ƙasashen su zai ci gaba da kasancewa nan gaba, musamman ƙasashen da ke gaɓar tekun Larabawa. Babban abin da suke tsoro a yanzu shine wannan: idan har tattaunawar gaba tsakanin Amurka da Iran bata warware rikicin ba, to babu shakka rikici zai tsananta, musamman ga ƙasashen Larabawan, wanda za ta iya kaiwa ga su ma su fada cikin rikicin tsamo-tsamo. A gefe guda kuma, wasu rahotanni suna nuna cewa jami'an ƙasashen Gulf ɗin suna fargabar cewa wannan mashigi na ruwa, ko da bayan gama rikicin, zai zama babban abin tattaunawa dangane da barwa Iran shi. Amma sai dai tsohon shugaban ƙasar Rasha Dmitry Medvedev ya jaddada irin damar da Iran take da shi kan wannan mashigi. Sannan ya siffanta mashigin ruwan Hormuz ba wai hanyar ruwa bane kawai, har ma ya siffanta shi a matsayin wani makami mai hatsari wanda bai kai nukiliya ba da Iran ta mallaka. A taƙaice dai, yana nufin cewa Iran ba ta buƙatar ƙera bom ɗin nukiliya domin ta razana makiyanta. Kawai tana buƙatar yin barazana ga zirga-zirgar ɗanyen mai ne a wannan mashigin ta Hormuz. Wanda wannan tunani nashi ya daɗe yana da tasiri matuƙa a cikin gidan Iran ɗin kanta. Rahotannin da suke fitowa daga majiyoyin tsaro na kiran Hormuz a matsayin wata dukiya ce ta zinare, wata damar halitta wanda yanayin wuri ya baiwa Tehran ita, wacce takunkumi ko barazana, tattaunawa ko kuma matsin lambar ƙasashen waje ba za su iya tauye ta ba ko kaɗan. Kallon shi haka kawai zai fahimtar da kai cewa wannan wuri shine famfon albarkatun man duniya, kuma Iran ce take riƙe da bakin famfon. Wanda wannan wuri shi ke ƙara tsananta fargabar ƙasashen yankin Gulf, saboda kafin wannan yaƙin aniyar ƙasashen yamma game da Iran a fili take: ta dakatar da shirin nukiliyarta, ta rage makamanta masu linzami, sannan ta yi wa ƙawayenta linzami kamar su Hezbollah a Lebanon, Hamas a Gaza da Houthi a Yaman. Amma a yanzu, bayan da Iran ta hana zirga-zirgar ruwa na ƙasa da ƙasa a mashigin Hormuz, sai maganar ta fara sauyawa nan take. Hankalin ƙasashen duniya a yanzu ya karkata ne kan yadda za a gudanar da lamuran mashigin Hormuz, ta yadda wurin zai kasance a buɗe ko kuma tabbatar da cewa jiragen ruwa suna wucewa ba tare da tangarɗa ba, ko da a ce rikicin ya sake barkewa. Kuma wannan sauyin shi ke ƙoƙarin sauya komai, domin a yanzu a maimakon a karya lagon Iran, tattaunawar za ta iya kasancewa wani babban dalili mai girma wanda zai iya halatta wa Iran mayar da wurin ya zama wata barazana ta dindindin a yankin yammacin Asiya. Wata mai sharhi kenan yayin da take sharhi game da mashigin Hormuz, inda take cewa ina ganin yana da kyau a ce abubuwa ba za su koma yadda suke ba kafin yaƙin. Misali, kuɗin inshorar jiragen ruwa da ke shiga yankin zai ci gaba da kasancewa a sama. Sannan wataƙila a riƙa biyan wasu kuɗi na kaucewa fuskantar haɗari idan ana son yin zirga-zirga a ruwan. Wasu jami'an yankin Gulf kuma suna zargin Amurka da kuma Isra'ila, inda suka ce a baya ba ɗauki mashigin Hormuz a matsayin wani abin da zai zama barazana musamman ga zirga-zirgar jiragen ruwa ba. Yaƙin Amurka da Isra'ila kan Iran shine ya mayar da wannan lamari ya zama abin tashin hankali da tarzoma. Abin da ya fi tayar da hankali kuma, wanda kuma shine abin da ake sakaci a kansa, Iran ta nuna cewa makamai masu linzami da ta mallaka za su iya harbo dukkanin biranen ƙasashen Gulf da kuma wuraren da suke ajiye makamansu. Sai dai amma duk da wannan duka, babu wani abin da ya fi muhimmanci kamar ci gaba da samun ɗanyen mai ba cikas. Saboda haka fargabar ita ce duk wata yarjejeniya da za a cimma tsakanin Washington da Tehran tana iya taɓarɓarar da zaman lafiya da kuma tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Sannan kuma ta bar ƙasashen da ke yankin Gulf cikin rayuwa mai tsanani da fargaba da kuma tashin hankali ba tare da cikakken yaƙi ba. A gefe guda kuma akwai wani abin takaici. Ƙasashen Gulf suna ganin kamar ana yanke shawara ba tare da su akan teburin tattaunawa ba, duk da cewa kuma su ne suka fi shiga cikin kasada a fannin tattalin arziki, aikin soji da kuma yanayin wurin da ƙasashen su suke. Haka zalika, Amurka ita ce babbar abokiyar hulɗar tsaronsu a yankin. A ƙarshe kuma za mu iya cewa a halin yanzu abu guda ɗaya dai ya fito fili. Amurka tana tafiyar da wata yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta mara ƙarfi da Iran. Ita kuma Iran tana ƙara tabbatar da matsayarta na cewa ba gudu ba ja da baya, ko dai ta nasara ko kuma ta faɗi. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
Sannan kada ku manta da subscribing da liking.